'Yan Kwankwasiya, da Allah duk waɗanda suka san a baya an yi abubuwa waɗanda suke na rashin jin daɗi, to a yi haƙuri a yafi juna.
To, assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. Suna na Kusan Waƙa. Ina fatan kun gane waye wannan wanda muka tare shi. Sunan shi Al'atwak Madagwal. So ina so zan yi amfani da wannan dama in aika da wani saƙo zuwa ga wayansu mutane waɗanda ƙila ba su da masaniya ko kuma sun sani su amma suna buƙatar ƙarin haske. Shin wannan saƙo akan me zan aika da wannan saƙo ne? Game da dawowar shi Kwankwasiya. Alatok na so ku sani cewa ya dawo Kwankwasiya. Kafin in ci gaba da wasu bayanai dangane da shi, ina so Madagwal ka tabbatar da mutane cewa ka dawo Kwankwasiya kamar yadda nake so su ji daga bakinka.
Assalamu alaikum al'umma masoyanmu da ke faɗin duniya. 'Yan Kwankwasiya, da Allah duk waɗanda suka san a baya an yi abubuwa waɗanda suke na rashin jin daɗi, to a yi haƙuri a yafi juna. Saboda haka jama'a, mun dawo kan aiki ka'in da na'in. Insha Allahu za mu yi aiki tukuru domin ganin an kare mutunci da martaban mai girman jagoranmu, ubanmu, gatan talakawan Najeriya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran talakawan Afirka gabaki ɗaya.
Da kuma ci gaba da tallata ayyukan Abba gida-gida.
Da mai girma gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, adalin gwamna kuma balaraban gwamna. Saboda haka mun dawo aiki, dama a ciki aka gan Yawwa, suya zai ma ranar sallah.
A ci gaba da gashi kawai. Wato abin da nake so jama'a su fahimta, na san wasu da dama Madagwal kila yi musu ba daidai ba ko ya bata masu dai, to ina so su gane cewa na farko dai ba wanda ya fi ƙarfin ya aikata kuskure. Shi kuskure kowa na iya aikata shi, ana samun mistake daga bisani kuma a fahimta. In muka fahimci, in muka kula da yadda muke tafiyar da rayuwar mu yanzu, muna tafiyar da ita ne wasu abubuwan na ba daidai ba, amma daga bisani kuma mutum yana gane cewa ba daidai yake ba ya gyara. Abin da so ku gane, Madagwal ya ba da gudunmuwa a lokacin da ake santa. To kun san sharrin shaiɗan, shi shaiɗan ba abin da bai isa ya mutum ya aikata. To na so mutane su fahimta cewa Madagwal ya ba da gudunmuwa a lokacin da ake da buƙata. In muka ɗauko misalin 2019, Madagwal ya yi tallar Kwankwasiya a inda duk ba a zato. Abin da ma nake so mutane su sani, ko ni kai na Kosai da kuke gani na nan wuraren, a Madagwal dalilin shi na zo Kwankwasiya, domin yana daga cikin waɗanda suka zamo tsani ko igiya ko wani makami wanda da shi aka yi amfani wajen ganin cewa na dawo Kwankwasiya. To kuma ko wannan ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin arziki ba ne ba. Abin da so ku gane, Madagwal ya ba da gudunmuwa sosai a baya, ina so ku fahimta. Saboda haka idan yanzu misali ya dawo, bai kamata a jefe shi da wasu maganganu ko irin wasu maganganu da wasu mutane suna yi ba, tunda ire-iren su waɗanda suka yi, akwai waɗanda ba irin cin mutuncin da ba su yi mana ba a Kwankwasiyar, amma yau suna nan da manyan kujeru. Ba sai na kama sunan wani ba, ina so ku fahimta, ba wanda aka ce wani abu. Shi ma ya gane cewa daga baya ya yi kuskure, kuma yanzu ya dawo gidan shi, dama shi a nan yake. Kun san sharri na shaidan. Saboda haka muna son jama'a su tabbatar da cewa Madagwal ya dawo Kwankwasi, ya dawo gidan shi, kuma za a ci gaba da tafiya ka'in da na'in kamar yadda aka saba a baya. Madagwal ya ce a gaya ma duk wani ɗan Kwankwasiya a ci gaba da gashi.
So tafiya ta dawo ka'in da na'in. A nan zan ƙara godiya da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, ɗan masanin Kwankwasiya, Comrade Aminu Abdulsalam, da kuma mai girma Buba Galadima, Injiniya Buba Galadima. Sannan ina godiya ga mai girma jagora ubanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yau mun zo Miller Road mun yi kalankuwa, kuma alhamdulillahi mai girma jagora ya karɓe mu hannu biyu. Saboda haka Allah Ubangiji ya yi riko da hannun mai girma jagoranmu da kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Za mu ci gaba da tallata manufofi na mai girma ubanmu jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da manufofi na gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Saboda haka muna godiya jama'a, Allah ya ƙara musu lafiya. Balaraban gwamnan mu, Allah Ubangiji ya da mana shi daga Saudiya lafiya. Mai girma jagora, Allah ya ƙara maka lafiya, ya kuma tsare ka, ya tsare maka mutuncinka, ya kuma ƙara ɗaukaka.
Ya kuma ƙara sa ka ci gaba fiye da wanda kake da shi.
Amin.
Muna godiya. Ni ne dai naku Alatuwak Madagwal, Sardaunan matasan Arewa kuma sarkin barkwancin ƙasar Hausa.
Wannan gaskiya ne.
Ina godiya da wannan kuma peace ambassador. Kun san yanzu lokaci ne na zaman lafiya, saboda haka muna kira ga jama'a a zauna lafiya.